Idan ba ni da abu a shagona, customer ya zo yana so, zan karɓa a wajensu na ɗora riba ta a kai. Ya halaccin hakan yake a shari'a? Allah ya ji kan hajjiya, amin. Idan to a su yanda suke baka farashi, idan ka je ka karɓo, ka zo ka ɗora ribar taka, sai ka zo ka tarar kastaman ya tafi, kafin ka zo ya tafi, ko kuma wani ya zo ya janye shi, to ya za ka yi da wannan wanda ka karɓo masa? In ka mayar shi kenan. To idan ya salwanta tsakanin ka zo ko kafin ka koma, ko aka kawo farmaki, eh? Kai da ka je ka karɓo sai ka biya, saboda haka ka karɓo kenan a bisa zimmarka. Saboda haka ka karɓo akan cewa ka sayo daga wajensa akan ga abin da za ka bashi. Na'am, in kastaman bai saya ba, idan ba komai wannan yayi, idan dai ciniki ne amma da kuma an ba da khiyar ɗin za ka iya dawowa da shi. Idan kastaman bai saya ba, za ka dawo da shi, amma an riga an kulla ciniki ko? Wannan ya halatta inda wannan sharaɗi ne. Kuma za ka ɗauki asara idan kastama da ya tashi saya sai bai saya a inda kake tsammanin za a saya ba. Ka saya waya ce a miliyan 200, haka ya ce maka shine farashi, da ka zo baka ci sa'a kastama ya fi ka wayo, ya sayar sai ya ta tashi a 180. To, eh? Ba zai sayar ba.
Ai ko kuɗin da aka bashi a shago ba zai bayar, ba zai siya ba sai ya ci riba. Dole.
To.
Wani lokacin kuma za ka kayan ma da ka riga ka san farashin kayan, ko ba ciniki za a yi ba ne, kawai ɗaukowa za ka
Ɗaukowa kawai za ka yi ka zo ka saya.
Ka san kuɗin kayan dama kawai.
Kalla, a wannan zimmar ba da ma Nura ma ya faɗa. Idan ka zo ka siyar, kai baka san kaya ya tashi ba, ya biya siyo sabon kaya, sai ka cika mai.
Kawai ka zo ka ɗauka.
Eh, misali kawai na zo wajen ma Nura na ɗau kayan, na tafi kantina na je na siyar. Sai da na zo zan ba ma Nura kuɗi, sai ya ce ai an je an siyo kaya ya ƙaru da ₦1,000 ko ₦500, to sai na cika.
Sai ka cika masa. To yayi wannan tunda da surar ciniki ne. Da surar ciniki ne, in ka riga ka ɗauka ka ƙulla ciniki. Cinikin mu'atsa, na'am. To sannan wanda ya ce yana son fassarar waɗannan kalmomi al-muhaqala. Al-muhaqala shine zai zo mana, shine bayar da hayar gona da juzu'in abin da ake nomawa a cikinta. A ce ga wannan gonar, idan ake noma, abin da ya kama a wannan ɓangaren nawa ne, duk abin da ya fito nawa ne a wannan ɓangaren. Ko kuma ka ce duk abin da aka noma, to abin da duk aka samu kashi 1 cikin 3 nawa ne na mai gona. To wannan shine almuhaqala aka hana. Almuzabana ai mun yi ta ko? Shine ka sayar da sabon dabino da tsohon dabino. Almukhabara shine shi ma da muhaqala ko almukhabara waɗansu na shine ka bayar da hayar ƙasa da juzu'in abin da ke fitowa, shine da kamar sulusi. Ita waɗansu sun ɗauke ta da ma'ana ɗaya da muhaƙala, waɗansu kuma suka ce a almuhaƙala shine ka ba da hayar ƙasa da cewa wani ɓangare duk abin da aka noma a nan wajen shine kuɗin hayar, shine almuhaƙala. Amma da juzu'in abin da zai fito daga ciki, ko sulusi ko rubi'i ko makamancin wannan, shine almukhabaza. Almukhabara, ko dai wannan almukhabara haka ne ya faɗa? Na'am. Almulafasa wal munabaza dai mun yi su kamar yadda aka ji yanzu. To sai wannan kuma ya ce Allah, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi fatan alkhairi da addu'a kan Allah ya jaddada rahama.
Amin.
Wannan ya ce a sannan ya Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara mun lafiya da imani da nisan kwana masu albarka da arziki mai ɗorewa, ya yi ma zuriya albarka, amin. Dan Allah ya ce yana so a taya shi da addu'a, kuma 'yan uwa ɗalibai su ma su taya shi da addu'a. Wallahi ya ce yana cikin damuwa sosai. Don Allah malam, ka bani lokacin da zan ganka don neman shawara, ko kuma ka zaɓa min a matsayinka na malamina, ko ma na ce mahaifi. Na gode. Sako daga, na'am, to mai tambaya, to insha Allah sai ranar, insha Allah sai ta samu wani daga cikin 'yan Hizba, sai zai gaya mata lokacin da zan ganta insha Allah. Wannan ya ce, to sai addu'o'i. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a, Allah ka amsa addu'o'inmu, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah, dukkan alkhairin da kake saukar da shi a wannan sa'a, Allah ka ba mu cikakken rabo. Allah, dukkan sharri da kake kawar da shi a wannan sa'a, Allah ka kawar mana da shi. Allah, dukkan buƙatu da muke nema a wajenka, Allah ka ba mu biyan buƙata. Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu, mu kuma Allah ka ba mu lafiya da imani. Allah ka tsare imaninmu, ka tsare addininmu, ka tsare lafiyarmu, ka tsare arzikinmu. Allah ka ji kan magabatanmu, ƴan uwanmu waɗanda suka rasu, da na'ibin wannan masallaci Malam Aminu, da ɗan uwanmu Malam Gali Bello, da ɗan uwan Malam Mustapha da suka rasu a wannan mako, muna roƙonka Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu, Allah ka ɗaukaka darajarsu, Allah ka haskaka kaburburansu, Allah ka ni'imta musu a cikin kabarinsu, Allah ka sadar da su da ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam, Allah ka amintar da su daga azabar kabari, Allah ka amintar da su daga azabar wuta, Allah ka sa aljanna makomar mu baki ɗaya. Akwai masu matafiya wanda matafi wanda yake hanya, Allah ka kasance tare da shi, Allah ka amintar da shi. Akwai wanda yake neman addu'o'i dai akan al'amuransa, muna roƙonka Allah ka biya masa bukatunsa, Allah ka sanya masa albarka a cikin abin da yake nema. Akwai mai neman addu'a akan jarabawa da yake, Allah ka bashi nasara. Allah, muna roƙonka waɗanda suke, akwai ɗan uwanmu Malam Hassan Hatta wanda yake a wannan masallaci da bashi da lafiya, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai ɗan uwa Alhaji Salisu Kabara, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai ‘yar uwanmu Hajiya Amina, mahaifiyar ɗalibi mai yawan zuwa wannan majalisi Khalifa, da za a yi mata aiki, muna roƙonka Allah ka bata lafiya, Allah ka inganta mata lafiya. Akwai wata ma, ita ma wata wadda ta samu ta gamu da haɗari a kafarta, muna roƙonka Allah ka bata lafiya, Allah ka inganta mata lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah, abin da muke fuskanta a wannan ƙasa na barazana ga aminci, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin sa. Allah, akwai 'yan ta'adda wanda suke neman dumfarowa cikin wannan ƙasa, suna gaɓar wannan ƙasa tamu, sun yi gangami daga ƙasashe daban-daban, suna nema su shigo cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka watsa aniyar su, Allah ka sanya da'ira a kansu, Allah ka yi mana maganin sharrin su, Allah ka kawar da dukkan fitina daga wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Allah, muna roƙonka fitintunu da suke kunno kai a cikin wannan gari namu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka amintar da wannan gari namu. Allah ka ba mu lafiya da kariya. Allah ka sanya arziki da wadata da aminci a wannan gari namu da sauran garuruwan wannan al'umma tamu. Allah, waɗanda suke ta'addancin da ake a ƙasar Sudan, a nan a ɓangaren Darfur, Allah ka yi mana maganin wannan. Allah ka amintar da wa'annan bayi naka. Allah, waɗannan maɓarnata, Allah ka yi mana maganin su. Allah, wannan abin da suke yi na ɓarna da tashin hankali, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Allah ka dakusar da ƙarfin su. Allah, da su da masu taimakon su, Allah ka tarwatsa su. Allah ka jefa gaba a tsakankanin su. Allah ka watsa aniyar su.
Allah ka jefa saɓani a tsakankaninsu. Allah ka amintar da bayinka daga sharrunsu. Allah ka amintar da bayinka daga sharrunsu. Allah ka amintar da 'yan uwanmu na Falastini ya rabbal alamin. Allah ka ba su aminci da kwanciyar hankali. Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu. Allah ka biya mana bukatunmu. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد.